A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum jama'a 'yan uwana musulmai, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Yau dai za mu ɗan baku tarihin talauci ne kaɗan daga ciki a taƙaice. Kuma kafin mu shiga tarihin wannan talauci, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana tsari daga ita. Allah kuma ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah kuma ya mana sutura duniya da lahira alfarman Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Tarihin talauci ne a taƙaice shine kamar haka. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabbansa, suna tattaunawa a majalisa kamar yadda suka saba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai je wani wuri amma zai dawo nan ba da jimawa ba. Duk wanda ya zo neman sa su ce ya tafi amma ba su san inda ya je ba. Haka kuwa aka yi. Tafiyarsa ke da wuya sai ga wata mummunar halitta ta zo majalisa tana ta tambaya ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Sai sahabbai suka ce ya je wani wuri amma zai dawo nan ba da jimawa ba. Wannan halitta ta yi ta jira, ta yi ta jira har ta gaji. Ba a jima ba sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo. Sai sahabbansa suka ce masa wata halitta ta zo ganinka amma ta jira har ta gaji baka dawo ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai wannan halittar ita ce talauci. Ina horonku da ku nemi tsari daga talauci dan zai iya jefa ku cikin halaka. Ina yi mana addu'a, ya Allah ka ciyar da mu daga cikin arzikinka. Ya Allah ka ba mu matsuguni da nufin fin ƙarfin zaman gidan haya alfarma annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka suturta mu da falalarka. Ya Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira albarkacin annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu fa ƙarfin zuciyarmu. Allah ka raba mu da talauci duniya da lahira alfarma annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace.